Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abota ce ko Soyayya, kashi na 24. Kafin na ɗora, zan fara ga miƙa saƙon gaisuwa ta ga dukkanin masoya wannan channel wanda suka rubuto min saƙonni na barka bisa samun ƙaruwa da ne, da wanda ma suka bugo waya. Duka na gode, Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Ina miƙa matuƙar godiya ta bisa kara da karamci da ake nuna mana a koda yaushe. Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Cikin sanyin jiki ta ci gaba da gabatar da ayyukanta tana tunane-tunane. Ita ba wai ba ta son shi ba ne. Asali ma ba ta taɓa son kowane namiji a rayuwarta ba in ba shi ba. Sai dai da ta tuno yadda ya zaɓi wata a kanta, sai ta ji rayuwarta, sai ta ji ranta ya ɓaci, har ta ji ba za ta saka masa ba. Haka da sauƙi sai ta ƙara wana shi. Amma yanzu ta ga yadda alamu suka nuna ya jawo shi, sai take ganin anya kuwa karfa garin neman gira a rasa ido. Karfatin yana damuwa da ita har ya ce ta gefe fita batunta. Da wannan tunani ta gama abincin rana ta zuba wa su Umma, ta fita ta kai musu. Fiye da take yin fara, sai da Umma ta gane tana cikin damuwa. Sai da ta miƙe za ta fi, sannan Umma ta tashi ta yi ɗaki tare da faɗin ta biyo ta, za ta karɓi saƙo. Ba Umma ta yi bedroom ɗin inda ta iske ta zauna a kan gado. Gefen ta Umma ta nuna mata akan ta zauna. Bata Musa ba, ta je ta zauna, sai dai ba akan gadon ba, akan kafet ɗin da ke gaban gadon. Cikin kwantar da murya Umma ta shiga yi mata magana. Tun ranar farko da kika fara zuwa gidana na cikin kwanta min a rai. Haka kuma nake miki kallon yata. Tun da mamanki ta ce ta bani amanar kyau, har kawo yanzu ba abin da ya canja cikin kallon da nake miki. Ina nufin har yanzu ke ɗin yata ce da ba zan iya zuba ido in kalle ki kina aikata kuskure ba. Ɗazu mijinki ya shigo nan gaishe ni, sai dai san bai da walwala. Ba kamar jiya ba. Haka ke ma kin shigo rai ba daɗi, alamu dai ko ma me ya ɓata ran mijinki daga gare ki ne, ba yar uwar zaman ki ba. Tunda ke ba mai bakin rai ba ce. Na niyyar ƙyale ki tafi, sai dai kuma na kasa don ba zan iya zubawa Sadiqa ko Safiya ido ba a lokacin da suke cikin matsala da ke buƙatar taimako na. Tun a jiya na san mijinki na shige miki ne don neman samun fada a wajenki da kuma son sassauto fushin da zuciyarki ta ɗauka da shi. Tun bayan da aka ɗaura mishi aure, alhalin kina ganin yayi miki laifi tun a baya na auren wata baki ba. Shiru jiya ce bata ce kuma ba, sai sake sunkuyar da kai dai. Murmushi Umma ta ɗora, baki laifi ba don kin gara shi, don ko ni ce ba zan ba da kai da wuri ba. Dan hakan da kika yi ne zai saka ya san ke ɗin mai daraja ce, kuma kin san kanki. Sai dai kuma kin kusa yin kuskure wanda shi na kira ki na gyara miki, na kuma sake tunatar da ke abin da kike ƙoƙarin mantawa. Sadiya, auren Haidar da Shamsiya kaddara ne daga Allah wanda dole sai haka ya faru. Dan in ba haka ba, ta za a yi har a haifa Halima? Wannan rabon ne yasa tun farko ba a kai shi bautar ƙasa ko ina ba sai Yola garin su. Dan inda ba don hakan ba, da ba mu da dangi ko ɗaya da zai je wajen sa a can. Har wani abu ya kulla tsakanin su. Na biyu, Allah ya riga ya rubuta ba ke zai fara aura ba, shi yasa ya hana Haidar fahimtar ke yake so ba Shamsiya ba, har sai da ya riga ya auro ta. Haka kuma Allah ya yi rabuwar ku na tsawon shekaru 5 don ki samu ɗanki da ba na jin da kin auro Haidar tun farko da ba ki haɗu da mahaifinsa ba. Ɗagowa ce ta kallo mutum ta yi batun Akash. Kenan ta san batun yadda ta same shi. To amma wa ya faɗa mata? Kamar mata shiga ranta ta san tunanin take, ta ɗora da faɗin. Yayin ki Aliyu ya zo tare da maman ku har gida, sun yi min bayani. Dan suna gudun kar ni ko Aliyu mu ce ba za ki riƙe ɗan ba. Sai dai abin da ban sani ba shine ba zan taɓa yin haka ba. Dan irin halancin da darta na ya ƙazar.
Ya yi miki ya cancanci fiye da haka ma daga gare ki. A lokacin da nake fama da kumburin zuciya saboda sanda iyayena suke min, Dakta ne ya tsaya mun, ya sadaukar da duk lokacinsa a kaina har sai da ya ga na samu lafiya da taimakon Allah. Ko da na warware bai bar ni haka ba, haka ya ci gaba da ƙoƙarin faranta min tare da son ganin na manta da komai. Shi ya dinga tunatar da ni kaddara, muhimmancin ta da muhimmancin yadda da ita a rayuwar cikakken musulmi. Har sai da ya ga na manta komai na koma makaranta, wanda shi ya samo min ita a garin sa, yake kuma kula da komai na karatun nawa. Ya hana Fafi kashe ko kwandalarsa har na gama. A lokacin shekarar ɗansa 3, wato Akash, wanda muke rayuwa tare mu huɗu a gidan. Ni, shi, dakta, sai Akash da tsohuwar da ke kula da shi. Dan mamansa ta rasa a wajen haihuwarsa, kuma ba su da kowa. Dan a gidan marayu suka tashi su duka biyun, wato mama Akash ɗin da kuma babansa. Shekararsa 3. Sai na gama karatu sannan dakta ya nuna son aure na. Ban ki ba don ya yi min duk wani halacci na rayuwa, don haka na aminta. Wata 3 aka saka bikinmu, sai dai saura sati ɗaya bikin ya mutu. Dan dama yana fama da ƙarancin numfashi a lokuta da dama, wanda ya ce haka ya buɗe ido ya samu kansa. Kuma ya yi yawon asibitoci da dama amma bai dace ba, har ya haƙura ya bari. Wata ɗaya bayan rasuwarsa na ɗauko Akash da ya daɗe da mallaka mu, muka dawo gida tare da ma da suka je ta'aziyarsa. Daga nan ne kuma ban kuma batun aure ba. Na ci gaba da kula da Akash bayan na nema aiki a makarantar Salima. Har sai wannan da za a yi da Ashraf da yake dan abokin Fafi. Amma bai yiwu ba, aka yi da yaya. Diya ta ƙare labarin tana goge hawayen tunawa da dakta da irin gudunmawar da ya bawa rayuwarta da ba za ta taɓa mantawa da shi ba har ta mutuwar ta riske ta. Haka kuma a kan da take tana kansa za ta iya yin komai. Allah ya ji kansa da rahama. Haka ita ma mamanku ta sanar da ni, Allah ya raya miki shi. Ya shi kuma ɗan ya ji kan mahaifinsa ya sa aljanna ce makomarsa. Mu dawo batun da muke kai. Kin ga ko iya wannan labarin da kika faɗa min ya isa mu gane ƙarfin ƙaddara. Don haka ina shawartar ki a matsayin mahaifiya, ba wai surika ba. Da ke ake komai a gefe, ki riƙe mijinki. Kishiya ce da ke, duk da bata san kanta ba, amma kowace mace da irin nata tasirin a zuciyar mijinta. Kar ki taimaka mata wajen disashe haskenki a zuciyar mijinki da wannan shashancin naki. Ki gyara don Allah, zan so ganin ki cikin walwala da farin ciki a koyaushe kamar yadda nake yi wa Sadiqa fata. Haka shi ma mijin naki. Tashi ki ji, Allah ya muku albarka ya ba ku zuri'a ta gari. Cikin so da ƙaunar dattijuwar da ta shiga yi wa Umma godiya sai da ta kore ta sannan ta tafi ɓangaren su. Cikin sake bitar shawarwarin Umma, ta kuma yarda da kowace shawara da ta bata. Yau bai shigo da wuri ba, dan sai da ya fara tsaya wajen su Umma suka gaisa. Sai ƙarfe 9 da mintuna sannan ya shigo. Abincin da na mishi na musamman na jera mishi lokacin da ya shiga wanka, na nemi waje na zauna jiran fitowarsa. Tun daga bakin ƙofar ya tsaya yana ƙare mata kallo don bai taɓa ganin ta da kayan bacci masu ɗaukan hankali irin wannan ba. Amma haka ya basar, ya danne ya ƙarasa gabanta inda ta shirya abincin ya zauna ta zuba mishi. Abincin ya shiga ci tana ba shi labarin Safiya da ɗanta. Yana gama ta kwashe kwanukan ta kai kicin ta dawo ta shiga bedroom ɗinsa. Tarar da shi ta yana aiki a system. Ko da ya gama bai yi tunanin tana ɗakinsa ba, don a tunaninsa tuni ta yi bacci a ɗakinta. Sai kuma ya ganta kwance kan gadonsa. Tsayawa yana mamaki kafin ya share ya ajiye laptop ɗin ya hau gadon. Dama kayan bacci ne a jikinsa, da ya shafa tare da mata sannan ya kashe hasken. Ya kwanta tare da matsowa kusa da ita. Domin ya saba da masu biyun suke kwana. Domin kuwa ta halin da suke ciki shi yana binta ɗakinta. Shiru ya cikin tunanin har sai yaushe ne za su ci gaba da irin zama haka. A zahiri su ma'aurata ne, amma a batini bai san matsayin auren nasu ba. Jin hannunta a kan kirjinsa Ya sa ya lumshe ido, ya juyo ya riƙe hannun nata. Ka yi haƙuri yaya, ka yi haƙuri, ka yafe min. Mahaukaciya da na zama a san ka yi da nake kishin ka da yawa, shi yasa na kasa jurewa tunanin ka zaɓi wata a kaina. Ban zaɓi kowa a kanki ba Lili, kaddara ce ta zaɓa mun. Kuma ba ta yanda zan iya gujewa hakan. Amma ina matuƙar so da ƙaunar ki Sadiya fiye da duk yanda za ki iya tunani da hange. Fiye da yanda duk wani mahaluki zai kintata. Ban gane hakan ba sai da kika yi nesa da ni. Lokacin ne na zama cikakken muraya. Ba wanda ya rasa iyaye ba. A'a, wanda ya zama maraya a ɓangaren soyayya. Dan ya ce ya gaya mata kalaman soyayya wanda ban san lokacin da ta rungume shi cike da farin ciki ba. Shi ma cike da dariya ya rungume ta. A wannan lokacin ba za a iya cewa ga wanda ya fi farin ciki a cikinsu ba. Cikin sabon so da ƙaunar juna suka wayi gari. Ranar kan bai iya zuwa ko'ina banda wajen su Umma. Su ɗin ma a gurguje suka gaisa ya dawo. Ita kuwa cewa Umma ya kanta na ciwo ba za ta samu damar girki ba. Da aka Safiya ta dafa a nan da kuma saka da su. Haka kuwa aka idan har na rana da na dare Safiya ce ta kawo musu. Tana tsokanar Diya amarya. Siya kuwa ranar kamar ta haɗi zuciya tun bare ma da bayan kwana 2 aka tura Haidar wani aiki a Kano. Ya ce tare da Diya zai tafi. Duk iya bala'in ta banza ya mata bai kula ta ba ta gaji ta shiru. Dan yanzu da yake tsakiyar more amarcinsa baya tunanin zai iya saken da za ta ɓata mashi yanayinsa. Har abin ya jawo wa lilinsa. Ranar da za su tafi na zuwa suka yi wa Umma sallama wanda da kira ka ɓamɓare Lima daga cikin Diya. Tana kuka sai ta bi ta. Dan sun sake shakuwa sosai da yarinya. Duk da a ɓangaren Umma suke haɗuwa don ba ta shiga saboda tsoron mamanta. A gidan Jamil suka sauka sai bayan da aka sha hira tare da tuna baya. Sannan ya tuna da matarsa Waila da 'ya'yansa biyu. Suka gaisa, sannan suka tafi hotel ɗin da suka kama. Huta suke tare da sake yin wanka. Suka fita domin yamma ta yi domin shan iska. Washe gari wajen aikin ya wuni da sai da ta yi bacci ma ya shigo. A lokacin ne kuma Umma ta kira tana sanar da shi. Ta tafi gidan Safiya tun yamma saboda naƙuda da ta taso mata. Addu'a ya mata kan Allah ya sauke ta lafiya sannan suka yi sallama. Washe gari kuwa tun da asuba ya kira aiko ta shaida masa ta sauka an sami yaro namiji. Murna sosai ya sannan ya ba da ya suka gaisa tare da musu barka. Wayar Umma ce ta sake tashin su da safe inda take shaida musu Lima na asibiti. Lima na asibiti ta ƙone. Tashin hankalin da suka shiga ba ɗan kaɗan ba ne don bai tsaya wani kammala aikin da ya kai shi ba. Suka bi jirgi zuwa Abuja. Sai da ya ganta hankalinsa ya ɗan kwanta don yanda ya zato. Sai ya ga abun ba haka ba ne. Ta ƙone kan amma daga gwiwa zuwa tafin ƙafarta da dama. Ko da ya tambayi Umma cewa ce bata san garin ya ta ƙone ba. Dan ita tana can gidan Saddiqa. Shamsiya ta kira take faɗa mata yarinyar ta ƙone. Bai tsaya jiran komai ba ya wuce gida. Ya bar Diya tare a nan da Umma. Zirga-zirga ya samu su yana yi a falon cikin tashin hankalin rashin sanin ya yarinyar take. Bai kula ta ba. Bai kula a yanayin da take ciki ba ya shiga tuhumar garin ya yarinyarsa ta ƙone. Cikin inda an ta shiga faɗa masa wai tana bacci ashe ita kuma yarinyar yunwa take ji. Ta tashe ta shine ta kore ta kar ta takura mata. Shine ita kuma ta tafi kicin ta ɗora ruwan zafi wai za ta tafa ti. Shine ya zubo mata a jiki. Ki tafi gidanku na sake ki. Sannan wallahi idan kika bar yadda na same ki a gidan nan sai kin ga yadda zan miki tijara. Kasashe uwa kawai da ba san darajar 'ya'ya ba. Yana faɗa haka ya fice daga falon. Ya sake fita da motarsa ya koma asibiti. To masu saurare, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.